Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai Da Ruwanka MMY. Mun gode da irin bibiyar kayanmu da kuke da kuma shawarwari da kuke bamu da kuma addu'o'i na alkhairi. Mu ma muna muku fatan alkhairi. Yau ga mu da bayani a cikin wannan shiri namu na dangane da amfanin ɗinya ga jikin ɗan adam. Na ɗaya, ganyen ɗinya babban magani ne na atini, wato kashin jini, kuma yana iya hana wato sake kamuwa da cutar har ta tsawon lokaci. Na biyu, ganyen ɗinya yana matuƙar maganin kidney stones, wato ciwon oda ko dutsen oda. Na uku, ganyen ɗinya yana ɗauke da sinadarin da ke hana cutar daji, wato kansa a jikin mutum, kuma yana hana ƙara girma a jiki wanda ba shi da amfani. Na huɗu, idan kana zazzaɓin da ke wuce kwanaki 3, sai ka jiƙa ganyen kana sha domin yana rage zafin jiki. Na biyar, ganyen ɗinya yana taimakawa wajen sa jini ya rinka gudana sosai a jikin mutum. Wannan na taimakawa zuciya ƙwarai kuma ya magance kumburi a sakamakon rashin gudanar jini yadda ya kamata. Na shida, idan kana da matsala a bakinka kamar wanda ke hana ka cin abinci ko zaizayewar fatan cikin baki, sai ka rinka wanke bakinka da ruwan ganyen ɗinya. Yana warkar da shi cikin lokaci ƙanƙani kuma yana ƙara maka ƙarfin haƙora da kuma dasashi. Sai a tsinki ganyen ɗinyan guda 5 zuwa 6 a matse ruwan, sannan a riƙa kuskure baki da shi. Na bakwai, ganyen ɗinya na matuƙar maganin hawan jini domin ganyen na ɗauke da wani sinadarin da ke saukar da hawan jini. Na takwas, mace mai matsalar rashin haihuwa saboda matsaloli a mahaifarta tana iya matse ruwan ganyen ta sanya zuma a ciki tana sha, cikin ikon Allah za a ga abin mamaki. Na tara, wanda yake da basir yana iya matse ruwan ganyen ɗinya ya sanya ganyen da na wato sanya ganyen cutini da na jagari da kofi ɗaya na madarar shanu a rinka sha na sati guda, yana taimakawa wajen basir da ke fitar da jini. Na goma, ganyen ɗinya wato na goma, ganyen ɗinya yana iya maganin ciwon siga yayin da aka haɗa shi da ainihin fatar 'ya'yan ɗinya ɗin ana sha da shi ganyen, ana matsewa tare ana sha, to hakan insha Allah yana kawo waraka cikin ikon Allah dangane da cutar shuga. Na 11, idan mutum yana da kuraje a fuska, mace ko namiji, to ana iya daka 'ya'yan ɗinya ƙwallon kenan a gauraya da madarar shanu sai a shafe fuska da shi kafin a je kwanciya bacci, wato sai da safen an tashi sai a wanke fuska. Na 12, ɗinya na da amfani wa masu ƙarancin jini domin tana ƙunshe da sinadarin iron sosai da kuma vitamin C. Na 13, ɗinya na wato na 13, ɗinya tana ɗauke da adadin sinadarin potassium mai yawa, wanda hakan yana taimakawa wajen masu ciwon zuciya da hawan jini, kuma hakan yana taimakawa wajen hana kamuwa da cutar hanta saboda yana ƙunshe da sinadarin da ake kira pilopinal pili adat. Sannan faɗakarwa a nan masu sauraro, masu ciki da masu shayarwa kada su yi amfani da ɗinya. A ƙauracewa shan madara bayan an sha ita ɗinyar. Sannan kuma mutum kada ya sha ɗinya yayin da cikinsa ba komai a ciki, hakan yana da matsala. Wassalam, ku ta lafiya daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryen na gaba. Mun gode.